Ranar 1 ga watan 12 rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin tunawa da mutane masu fama da cutar nan mai karya garkuwar jiki, wato sida ko HIV AIDS wadda ake kira a Turance kenan ne. Wanda akan haka ne yasa ƙungiyoyi da ke fafutuka ganin cewa an daina nuna masu wannan ɗauke da wannan ƙwaya ƙyama sukan yi gangami domin halartar muhimman gurare wanda suka haɗa da fadar Mai Martaba sarakuna a dukkanin inda ake gudanar da wannan gangami. Wanda kamar kowace shekara wannan ƙungiya a jihar Zamfara, wadda a kullum ƙarƙashin jagorancin hukumar nan da ake kira ZAMSACA a jihar Zamfara, sukan yi tattaki tare da kai goro su kai mari, tare da kai kokensu ga Mai Martaba Sarkin Katsinan Gusau akan kira ga al'umma da a daina nuna ma masu fama da wannan cuta tsangwama, tare da ƙoƙarin ganin cewa an sha magani ga dukkanin wanda ya kamu da ita wannan cuta. Wanda bayan an kai wannan ziyara akan yi gangamin auna mutane domin tabbatar da cewa ba su ɗauke da wannan cuta. Bayan sanya bakinsa a matsayinsa na uba, Sarkin Katsinan Gusau ya kuma kira ga al'umma na a fito, waɗanda suka kamu da wannan matsala su fito su nuna kansu tare da tabbatar da cewa sun ci gaba da shan magani tare da tsayar da yaɗa ta a cikin al'umma.
Da ciwon HIV na jihar Zamfara, muna ƙara jaddada godiya ga ubanmu bisa jajircewa da gudunmawa da yake bamu, kuma muna roƙon Allah ya ƙara ma sarki lafiya.
Amin.
Allah ya ja zamani.
Amin.
Kan magabata.
Amin.
Allah ya bamu lafiya da zaman lafiya.
Amin, a gaishe ka. Amin, a gaishe ka.
Ya ƙwarai muna Kwarai muna godiya.
Gaishe ka. Amin, a gaishe ka.
Shekara shi yake zama ya jira mu duk shekara, shekaru da dama. To muna roƙon Allah ya ƙara shekaru masu dama.
Amin.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin, a gaishe ku. Gaishe ku.
Ne don a sanar da mu cewa wannan ƙungiya tana nan kuma tana iya kai. Saboda haka ina kira gare ku da ku jajirce. Kamar da masana suka ce, "No matter the pressure, don't quit, because quitters don't win and the winners don't quit." Saboda haka a jajirce, a ci gaba da yi, akwai lada, akwai lama, akwai lada. Duk wanda ka faɗa maka yadda za a yi abu, aka taimaka wajen kare shi don samu lafiya, kana da sakamako daga wajen Allah. Saboda haka wannan, amma ba fakan fakan ne kilishi ba tsohon. In dan a zo a yi ta maganganu a ce a yi kaza, duk an jiya. Za ku ga mutane za su fita saboda yunwa ta kai makura. Su matan aure ma suna fita. Idan ka ga abubuwan da aka tura, sai abu ya baka tausayi kuma ya baka takaici. Saboda me? Talauci na haifar da kafirci. Idan mace ta ga shawarar da zai bada, za ka gan shi bai je makaranta ba, amma Allah ya ba shi basirar da yake iya faɗin wani abu kuma wanda za a yi. Saboda immune system yana tsayawa kawai idan akwai abin da zai shigo da shi. To idan mutum bai ci komai ba, ƙwayoyin halitta na cikin jikin shi za su mai faɗa su kare cutar da za ta, ba za su iya. Sauran zan very porous. Saboda haka ya kamata a ƙara dubawa a gani abin da za a zo da shi. Yau in kun ce za ku je unguwar Galadima, aka gaya ma Galadima a tara mutane, da an ji za a ce, shin ya abin yake ne? Akwai wani abu ko salaf? Da an ce ana bada ko da tiya ce ko rabin tiya, za ku ga yadda za a yi. Saboda dama talauci shi ke haifar da kafirci. Kuma a yi jingles a gidan rediyo, because rediyo ko cikin daji kake za ka iya ka saurare shi. Ba na son ɗauki dogon lokaci tunda ba lecturer ne nake ba, amma dai Nesa da kuka yi, Allah ne kawai zai biya ku, saboda it's a very good strategy, kuma it's very stimulating, kuma it's an eye opener for all of us. Mu koyaushe a shirye muke. Anytime kuke son wani role da za mu play, they say once a general, always a general. I'm a health worker, I am a health educator, I taught many years in School of Nursing, and I am still a nurse, a professional nurse, nurse educator. And my jacket is still So if necessity necessitates, then I can wear it and then come out and help us. So please don't forget that. Kar ku yi gudu, kar ku ja da baya. Duk mai aikin alkhairi baya gudu, baya ja da baya. Yanzu a kamar yadda aka karanta da mu a musulunce, duk wanda yake aiki na alkhairi ya yi niyya daga nan zai je can. To kana tafiya, Allah yana sa mala'iku suna karkare maka zunubanka. In ka taimaka mutum, ba za ka hana shi ba, amma ka taimaka mai rage wahala. Sannan wanda bai kamu ba zai kamu. Amma in ka ci cewa wai kaddara ce, ai kaza kaza, to ba nan gizo yake saƙa. To kada abin ya zama lecture. Zan tsaya a nan, ina muku fata alheri, kuma mun ji daɗin wannan tattaki da kuka yi, kuma Allah ya sa wasu ƙungiyoyi su.
Haka zalika, shi kanshi shugaban wannan hukuma ta ZAMSACA ya bayyana irin ƙoƙarin da hukumarsa ke yi domin ganin cewa sun samu tallafi daga ƙungiyoyi da ma gwamnatin jihar Zamfara baki ɗaya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sunana Bashir Abubakar Moriki, kuma ni ne project manager na ZAMSACA.
A menene aikin ZAMSACA?
Aikin ZAMSACA hukuma ce wadda gwamnati ta yi wadda take yaƙi da cutar ƙanjamau.
A ganin cewa wannan rana rana ce wadda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware domin yaƙi da wannan cuta. A ku a jihar Zamfara, ya abun yake?
To alhamdulillah, da yake ita dai ZAMSACA, waton HIV program mataki uku ne: akwai NACA, akwai SACA, akwai LACA. Kuma duk 1 ga watan Disamba duka waɗanda ukun sukan taru ne su yi celebrating na ranar World AIDS Day. 1 ga watan Disamba rana ce wadda ake tunawa da 'yan uwan waɗanda Allah ya samu wannan lalura, wasu su sun rasu, sun suna rayu. Daga ciki za mu tattauna matsalolin da ke damun su, sannan kuma mu yi addu'a ga waɗanda Allah ya marasuwa.
A ganin cewa wannan gangami ya haɗa da ɗalibai 'yan makarantar firamare da sakandare da kuma ɗalibai masu mai ƙasa hidima da kuma ƙungiyoyi. Shin dukkanin wanda ke cikin wannan ƙungiyoyin da waɗannan yara dukkaninsu suna ɗauke da wannan cuta ne ko kuwa abin yake?
To a'a, ba haka ba ne. Yau ga rana ta haɗu ma'aikatu ne daban-daban nan mu zo mu ma juna jaje da waɗanda Allah ya kaddara sun ka kamu da wannan lalura, waɗanda na rasu mu masu addu'a. Shi yasa an ka ce maka ita SACA kamar wata ma'aikata ce wata ta shaye ma'aikatu da dama, tunda muna alaƙa da Ministry of Education, muna alaƙa da Ministry of Youth, muna alaƙa da Ministry of Women Affairs. To duk lokacin da za a yi irin wannan rana za mu sanar da su, kuma kowannen su zai zo ya ba da tashi gudunmuwa da kai ne da abu ne da kuma jama'a ta. Shi yasa kaga duk waɗannan ma'aikatu da muke alaƙa da su, in wannan rana ta zo za su fito kwansu da kwarkwata su zo su taya mu wannan rana domin ci gabanta.
A wani ƙarin ci gaba ake samu ganin cewa wannan cuta a da mutane suna ɗaukar duk wanda ke ɗauke da ita tamkar gawa ta kira ne?
To alhamdulillah, ka san rashin sani ya hi dare duhu. Babban abin da ya sa kaga wannan lokaci aka samu waɗanga abubuwan, lokacin gwamnati ba ta yi hukuma ba. Amma yanzu da gwamnati ta yi hukuma, shi yasa aka wayar da kai cewa wannan ciwo ba ciwo ba ne na mutuwa, ciwo ne wanda an Allah ya kaddare ka da shi akwai magani, kuma za ka iya rayuwa da kowa ke rayuwa. So yanzu kaga wannan gudunmuwar da gwamnati ta bayar na ta yi hukuma kuma ta haɗa gwiwa da manyan hukumomi masu zaman kansu, shi yasa yanzu zaka ga ma ciwon ba kowa ma yake damuwa.
Ba duk wanda Allah ya kaddara da shi ya san akwai magani, kuma zai iya rayuwa ta ba tare da an samu wata matsala ba.
A kai ne shugaban wannan hukuma a jihar Zamfara.
Kwarai.
Kuma kai ma'aikacin gwamnatin jihar Zamfara ne.
Kwarai.
Ita ta naɗa ka a matsayin jagorancin da kake a jihar Zamfara.
Kwarai.
Ita a ɓangaren gwamnatin jihar Zamfara, ƙoƙarin ta kai domin taimaka ma waɗannan mutane?
To, alhamdulillah, gwamnati mun zauna mun faɗi masu cewa ƙungiyoyin da ke taimaka mana sun ba mu deadline cewa by 2026 ending za ta wuce. Sai gwamnati ta tambaye mu me muka son mu fara. Sai muka ce to yanzu kamin a te ko ina, a fara gyara muhallinmu ya zama irin na zamani na duniya, duk wanda ya zo ko da ko ina zai iya ganin cewa lalle ga ma'aikata ce. Yanzu da nake ma wannan magana, gwamna ya ba da dama a te a gyara ofis ɗin mu, a mai da shi na zamani. Insha Allahu ƙarshen wannan watan duk wanda a Najeriya zai gani cewa an gyara ofis ɗin hukuma masu yaƙi da cutar kanjamau, zai zama na zamani na daidai da kowa a duniya. An fara wannan. Na biyu, ga budget an ce mu sa duk abin da mun kasa ana buƙata kamin wannan lokaci, kuma mun sa, kuma insha Allah muna tabbacin cewa 2025 za a yi implementing, kuma za mu fara morewa, don za a anshi program ne state insha Allah 1 ga watan 1 2027. So don haka gwamnati yanzu ta fara, ta kusan yin 40 to 50%.
In na fahimce ka kenan, ita ƙungiyoyin duniya, ƙungiyar da ke sa taimaka muku domin gudanar da ayyukan ku, za su basa hannunsu ga shirin.
Kwarai, za su wuce gaba ɗaya 31 ga watan Disamba 2026. Daga ranar 1 ga watan 7, 1 ga watan 1 2027, gaba ɗaya komi zai dawo ƙarƙashin ma'aikatun da gwamnatocin jihohi ne.
A to menene kiranka da fatanka ga su mutanen da kuke wannan hidima?
To, kirana da su, su ba mu haɗin kai, kuma duk abin da ya same su kamar ya same mu. Su zanki zuwa gare mu in suna da wani uzuri ko wani korafi, su zo su tunkare mu. Insha Allahu in ya hi ƙarfin mu, za mu kai shi sama inda uwayenmu.
Muna godiya.
Na gode.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.